Yau rahotona na masa taken na Allah baya karewa. Wannan Balarabe da kuke gani, mun je mu gidansa. Shi ne mamallakin hotel ɗin Land Premium da ke Shara Mansur da wanda yake Masfala. Da wasu ɗaruruwan hotels da ke garin Makka da Madina. Mai kuɗi ne sosai a cikin Larabawa. Je mu zancen kama gidajen alhazai. Kuma sai ya mana mufaja'a. Ya ba da kwangilar gina gidan marayu mutum 1,000 a garin Niger State na Najeriya. Ya ce a yi iya abin da za a yi ƙayatar da gidan nan. Labari daga bakin ɗan shi. A musu duk wani abin burgewa a ciki. Sadaka te jariya tasu da iyayensu.
Make like institute inside this land. We want to make a very big project in this 5 hectare. If government, inshallah, will give us, we will make like institute. We will make like computer center. We will want to be make farm also for these people. Everything.
كل هذا الشيء راجع
How to help this.
Wannan shine Abdullatif Saifuddin, mamallakin Land Premium da ke Makka. In kun san shi.
A brief.
Yes.
Then I will attach it to this. By tomorrow, I will come to office and collect.
Okay. Jazakallah khair. Also, we want to be make plan, engineering plan before we are start. If we get this land, We will make organize with some engineering in In design in Nigeria.
Land, okay. Design.
How
Musu injiniyoyi daga Najeriya, ya ce kai suna so wannan gidan marayun da za a gina kimanin 1,000 nan ya zamto shine best a Africa inda hali. Za su kashe ko nawa ne, a shirye suke su kashe wannan kuɗin.
Inshallah. And this for Muslim or non-Muslim?
كله.
This Anything.
يتيم. يتيم.
This is yatim.
For يتيم.
Ya ce wannan na musulmi ne da wanda ba musulmi ba, ko shi dai maraya.
All, inshallah, in Islam, coming in Islam, inshallah.
Ya ce watakila da haka ne wani zai sha'awar shiga addinin Musulunci.
We will do everything possible to facilitate the implementation within shortest possible time. Inshallah.
And we will look, if you can look in Nigeria, if there are any orphanage house before, what the system there, and what we can to make development of this system.
Improve.
Improve. Make it improve. Yeah, we want to be, we are in 2022 now.
Ya salam, Ka ji fa, ya ce muna 2022 ne, ya kamata a yi gidan nan na zamani.
Not like before.
Ya ce marayu su ma 'ya'ya ne, ya kamata a musu abin da zai ɗauke musu kewa da nishaɗi, a kula da su, a kula da lafiyarsu. Wallahi sai da na yi ƙwalla don daɗi. Ni ban taɓa tsammanin akwai irin waɗannan mutanen a duniya ba.
We want to know what they are doing. Inshallah, too, we will be complete.
Za mu fara ne daga inda su suka tsaya.
Shi dai wannan mutumin ya kasance shi ke ba Niger State gida a shekarun baya. Ce saboda alaƙar su da Niger yasa ya ji daɗi. Ce dan halak bai manta halacci. Ban taɓa kallon mutumin da ke baka abu kuma yana maka godiya ba sai wannan mutumin. Yi tunani fa, mutum 1,000 fa, gida na mutum 1,000. Kuma yana ikirarin a yi gidan na zamani. Ya ce za a yi gona a ciki wajen maza da mata. Ce arne da musulmi. Ce a je a duba ɗan gidajen marayu da suke Najeriya. Yaya ne ci gabansu? Daga ci gabansu shi kuma nan ne zai zama farkon na kashe miliyoyin kuɗi a gidan marayun nan da za a gina a garin Niger State din Najeriya. Wannan mutumin samun irinsa a cikin mutane yana da wahala. Balarabe ne, mutumin arziki ne a garin Makka da ɗaruruwan hotel hotel a garurukan da suke ƙasar Saudiya. Layi sai na ji kamar na fashe da kuka. Ni da kyamaraman aka ɗauke ni, kun ga ba ku cika kallon hoto na ba ko? Ina ta ɗaukan hoto, amma na yi farin ciki. ‘Ya'yansa sun ji ladabi da biyayya. Balarabe shi ke zuba mana abinci, suna kaffa kaffa da mu. Ba komai muka yi musu ba fa, saboda kawai sun taɓa aiki da Niger State, sun ba su gida kuma sun samu arziki a wannan lokacin. Shi kenan jin daɗi ya riƙe alƙawari. Ba shine karo na farko da ya gina famfo, ya gina famfo, ɗaruruwan famfo a garin Niger State. Ya gina masallatai da yawa a garin Niger State. Ya yi abubuwa da yawa a Niger State. Kai yanzu yana ikirarin kansa ma da cewa indigene ne shi na Najeriya amma a Niger State. Ga wannan matar kuma kallabi tsakanin rawuna, ita kaɗai ce ta zo ta daga hukumar alhazan Najeriya a ƙarƙashin Niger State. Mace mai kamar maza. Abincinmu aka yi addu'o'i. Zan barka tare da godiya. Mu ma 'yan rakiya aka mana kyaututtuka namu da ba za su wuce daidai misali ba. Aka ɗan yi hotuna kuma da godiya. Su da son mutane. Mai kuɗi da son mutane, yana baka yana maka godiya. Wannan shine Saifuddin, ɗansa kenan. Wallahi mutanen nan ba ƙananan masu kuɗi ba ne a garin Makka ma, a Larabawan su na daban ne. Haka.
So we are leaving you today. We pray to come and meet you in good health. And you become shabab, inshallah. Inshallah. You become young.
We go to Nigeria. I'm going to marry young girl for you.
Aka ce za a aura mishi 'yan Najeriya, ce shi kuma zai bada riyal miliyan 1. Riyal miliyan 1 zai bada sadaki. Wace ce za ta aure shi? Wannan tsofan ya ce yana sai 'yan Najeriya, zai bada riyal miliyan 1 kamar da kuka ji ya faɗa. Amma ba ni da tabbaci cewa da gaske yake ko kuma almara ce. Gaskiya Abdullatif Saifuddin mutumin kirki ne. Samunsa a cikin al'umma yana da wahala. Allah ya ƙara mishi lafiya, ya kare shi, ya raya zuri'arsa, ya musu albarka. Muna matuƙar godiya, kuma ƙasarmu ta ci gaba, kuma mun gode. Saka masa da mafificin alkhairi.